الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan masu albarka, ina wa kaina da ku baki ɗaya wasiya da wasiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a cikin littafinsa mai tsarki, a inda yake cewa a cikin Suratul Hashar aya ta 18, Allah ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah", ya ku wa'inda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. "Wal tanzur nafsun", kowace rai ta tsaya ta duba, "ma qaddamat li gadin", me ta gabatar domin gobe. "Wattaqullaha", ku ji tsoron Allah. "Inna Allaha khabirun bima ta'malun", ku sani lallai Allah mai ba da labari ne game da duk abin da kuke aikatawa. Ya ku bayin Allah, wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu, kowane musulmi, namiji ko mace, ya san girman lokacinsa da kuma wato irin ƙaddara na lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Rayuwa ita ce jari na samun lahira. Kar ya yadda ya tozartar da wannan lokacin nasa cikin abin da ba da'a ko neman kusanci ga Allah ba. Ya yi ƙoƙari ya gabatar da ayyuka waɗanda suke mafi falala da maganganu mafi falala da daraja. Jari na rayuwar bawa kuma abu mafi tsada a cikin rayuwarsa shine lokacinsa. A duk yayin da wani lokaci ko wani yanki daga cikin lokacinka ya tafi, to wani kaso ne daga cikinka ka rasa. Sannan ajali yana da ƙarshe, mutuwa kuma gaskiya ce akan kowane ɗan adam, namiji ne shi ko mace. Shi yasa mai hankali shine wanda ya yi ƙoƙari ya ribanci waɗannan lokutan nasa cikin abin da za su kusantar da shi zuwa ga samun yardan Allah da kuma samun kusanci a gare shi. ‘Yan uwa, muna cikin lokaci na hutu. Ɗalibai, bayan tsawon lokaci na karatu da wahala da jajircewa, yaushe muna cikin wato watanni da muke cema watanni na vacance ko wato lokaci na hutun ɗalibai bayan kammala shekara ta karatu, wanda wannan dama da wannan lokacin wata irin dama ce mai tsoka wadda ya kamata a ce 'ya'yanmu da matasanmu, 'yan mata da samari, sun ribaci wannan lokacin cikin abin da zai amfane su a duniyansu da kuma lahiransu. Gwargwadon yadda mutum ya kyautata niyya kuma yake da kwaɗayi wajen ya jajirce, ya yi ƙoƙari don ya dace da samun alkhairin duniya da lahira, to gwargwadon yadda Allah yake taya shi, gwargwadon yadda Allah yake taimakon shi kuma ya buɗe mishi ƙofofi na alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, zaman mutum mai hankali, mai wayo, shine ya zamo mai ƙoƙari wajen ribantar wannan lokacin da muke ciki a cikin abin da zai dawo masa da amfani a nan duniya ko kuma a lahira. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa, yace ni, yace "La akrahu an ara ahadakum sabahlalan", yace ina kyamar naga ɗayanku haka kawai, ma'ana mai zaman kashe wando, la fi amali duniya, shi baya cikin aikin da zai gyara duniyarsa, wala fi amali akhiratin, haka baya cikin wani aikin da zai gyara lahiransa. Haka kawai gashi zaman kashe wando a bakin ƙofar gida ko zaman kashe wando a wajen wasanni, haka kawai rana ta fito ta faɗi, shi bai yi aikin duniya ba kuma bai yi aikin da zai samu lahira ba. Umar ya ce ina kyamar naga ɗaya daga cikinku a cikin wannan. To nawa ne daga cikinmu, don dai an ce ana cikin hutu, suke tozarta lokutansu? Ba zancen ‘ya'ya ba, wata rana har uwaye ma ke kama ma ‘ya'ya.
Wajen ɓata lokaci. Haka kawai lokaci ya tafi ya ƙare, ba a amfano a cikin rayuwa ta duniya ba, ballantana a ce an amfano a cikin rayuwa ta lahira. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa, yace tozartar da lokaci, mutum ka bar lokacin ka ya tafi a banza, yace wallahi ya fi mutuwa muni. Yace domin idan ka tozarta lokacinka, ka bar lokacinka ya wuce a banza, yace wannan zai raba ka da lahira kuma ya raba ka da duniya, ma'ana zai raba ka da Allah kuma ya raba ka da lahira. Yace amma in ka mutu, ita mutu.